أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل صلاة محسنة وسلم سلاما محسنا على سيد المحسنين وإمام المحجلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم، عدد صفوف الملائكة وتسبيحهم وتقديسهم وتكبيرهم وتهليلهم من يوم الخلقة الدنيا إلى يوم القيامة، صلاة تملأ الأزل والأبد زمانا ومكانا، مضروبة في كل عدد بعدد ما في علمك يا واحد يا أحد يا صمد يا فرد يا حي يا قيوم يا معروف يا ذا الجلال والإكرام. الحمد لله، الحمد لله، ما شاء الله. Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku a waɗannan shafuffuka, musamman page ɗinmu mai suna Gwani Mai Ismi Foundation da ke kan yanar gizo wato Facebook, sai kuma TikTok shi ma dai mai suna Gwani Mai Ismi Foundation, sai kuma YouTube channel ɗinmu shi ma dai mai suna Gwani Mai Ismi Foundation. Alhamdulillah, lambar mu da muka saba bayani ta shafin mu na abin da ya shafi wato WhatsApp da kuma Telegram ita ce +2348133332289, ma'ana alamar tara plus kenan, 234 81 3333 2289. Alhamdulillah, akwai bawan Allah a lokacin da muke fitar da bugu da ya shafi ma iya cewa Allahu ko kuma in ce Arrahman minka judi izin, ya yi tambaya yana da buƙatar wato Comrade Usman Yusuf Giga ne yake cewa, masha Allah, muna godiya malam, don Allah malam, ya ake fidda ainihin ahamu minka judi izin? To insha Allah rabbi, Malam Usman, za mu fitar da yadda ake fitar da ahamu minka judi izin, za kuma mu faɗi wani sirri daga cikin sirrin ahamu minka judi izin, kamar yadda muka yi alkawari ko na ma alkawari, in Allah ya so yarda za a yi ƙoƙari a fitar kaga yadda ake fitar da wannan bugu da izinin Allah. So da farko za ka rubuta sunan Allah Muhaiminu. Idan ka rubuta sunan Allah Muhaiminu, to sai ka ainihin tare adadin, ma'ana mimun tana ɗaukar 40, sannan sai ha babba tana ɗaukar 5, 45 kenan, sai ya'un tana ɗaukar 10, sai ya baka 55, sannan sai mimun tana ɗaukar 40 har ila yau, mimun ta biyu kenan 95, sai ka haɗa da kuma nunin ta ƙarshe tana ɗaukar 50, sai ya baka 145. Wannan adadin sunan Allah Muhaiminu yana ɗaukar adadi 145. To wannan 145 ɗin ita ce ake kira matsayin sidira, ma'ana ita ce ake bugawa da tara, da bugun tara tara ake fitar da ita. Sannan kuma akwai ƙari, ƙarin yana farawa da shidda, sai bakwai, sai biyar, biyar, sai huɗu, sai biyu. Ana kiran ƙarin da yare na hisabi wa zahandabu, wa zahandabu, ma'ana shidda, bakwai, biyar, biyar, huɗu, sai biyu. To su ne ƙarin da ake wanda duk in an yi bugu za a yi ƙari. So da farko sai ka sa tara a ƙasan 145, a ƙasan adadin sunan Allah Muhaiminu, sai ka buga, sai ka ce ɗairun da ɗawalun 12, haɗa ha mun sifili, ya zama uku nan. Sai ka ɗauko wannan shidan sai ka saka ta a nan wajen biyar, sai ka ce ga shida ga biyar 11, sai ka ajiye ɗayan nan, sai 10 ta dawo baya. Sai ka ƙara bugawa da tara, ka ce ɗairun, sai jaɗaza kum 11, sai ɗairun, sannan sai ka ce ɗairun har ila yau. Sai ka ɗauko bakwai, sai ka ƙara, sai ka ce ga bakwai ga tara, sai ya zama 16. Sai ka ajiye shida a farko, sai ka kawo 10 baya, sai ka haɗa da 90, sai ya zama an samu 11806, bugu na biyu kenan. Sai ka ƙara bugawa da tara, ka ce ɗairun, sai ka ce ɗairun, sai haɗa ba'un 16, sai sifili nan, sai ya zama waɗada nun. Sai ka ɗauko biyar, sai ka haɗa, ga biyar ga huɗu ya baka tara, sai ya zama bugu na uku ya bada 106 259. To sai ka ƙara bugawa da tara, ka ce ɗairun waɗada nun baɗahiya haɗa ha mun, sai ka ce ɗaɗa'a fun 13, sai ya zama uku nan. To sai ka ɗauko biyar, sai ka ƙara, sai ya zama shidda. Bugu na huɗu kenan ya fitar maka da tara, biyar, shidda, uku, uku, sai shida. Sai ka ƙara bugawa da tara, ka ce ɗaɗa'a fun, sai haɗa ha mun, ya zama biyar ga ɗaya ga huɗu. Waɗada nun sifili, biyar da biyar 10 kenan, sai ta dawo nan, sai ya zama shida. Sai ka ce jaɗaza kun, ya zama shida ga biyu ga huɗu. Sai jaɗaza Kun tara, ga biyu ga bakwai, sai waɗada nun 12, ga biyar ga bakwai, sai ka haɗa ɗaya ga tara 10, sai ta dawo baya, sai ya zama bugu na sai ka ƙara huɗun nan, sai ya zama takwas. Wato bugu na biyar kenan ya baka 8 6 0 7 0, sai biyu, sai takwas. Sai kai bugu na ƙarshe, sai ka sa har ila yau taran a ƙasan takwas, ka ce haɗa ba'un, sai waɗada nun ya zama bakwai, sai zaɗa ja sun, sannan sai ka ce waɗa baɗahi ya ta cike ta shiga cikin sifili, sai haɗa ba'un 15, sai ta dawo baya 10, sai ya zama biyu, sai ka ƙara biyu ta ƙarshe, wato bugu na ƙarshe kenan. An samu bakwai bakwai huɗu shida, sai uku, sai biyu, sai biyar, sai huɗu. Shine ake kira da minka judi izin ta fita kenan. Minka judi izin ta fita, wato gare ka girma yake, Allah subhanahu wata'ala kenan ba. Sirri ne na ismullahi azam da yake fitar da ahamu. Wasu sunayen Allah ne daga cikin hurufin nuraniya da aka fitar daga cikin huruful hija'iyya guda 28. Akwai harfa 14 wanda ake kiransu harfa na zulmaniya, akwai harfa 14 wanda ake kiransu hurufin nuraniya, ma'ana harfa na haske. To sirrin ahamun sakakun hala'un yana ƙarƙashin harfa na nuraniya ne. To idan minka judi izin ta fita kamar haka, minka gare ka, judi izin a samuwa na girma ko kuma girma da buwaya Allah subhanahu wataala a gare ka suke. So saboda haka idan wannan ismi ya fita haka, minka judi izin.